Kallon tashar Unity TV, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Himma Dai Mata. Shirin da ke faɗakarwa akan abin da ya shafi mata, kama daga siyasa, tarbiyya, zamantakewa. Sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. To, ba da jimawa ba, zan miƙa ku ga wakiliyarmu Rukayya Salihu, inda a yau ta shiga wani kasuwa a nan cikin garin Jos. Kasuwar da mata suka shahara wajen siye da siyarwan albo, wanda suke yi domin dogaro da kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari na miƙa ku ga Rukayya domin jin me ta zo mana da shi.
Madalla Ummu Kulsum. Jama'a, assalamu alaikum. ‘Yan uwana mata da ma masu kallon shirin Himma Dai Mata. Shirin Himma Dai Mata shiri ne da ta saba kawo muku sana'o'i, zamantakewa da ma duk abin da ya shafi mata. Yau ga mu a unguwar Adebayo, nan layin 'yan alubo. Layin 'yan alubo layi ne da ya ƙunshi jama'a da dama da sana'o'i daban-daban da suke yi. Ciki akwai masu guguru da ma masu sabulin salo, har ma ga masu sai da magunguna. Amma shirin Himma Dai Mata ta raja ne akan alubo. Yau za mu kawo muku magana ne akan alubo. Mun san dai alubo abinci ne da ake ci wanda aka kiran shi da tuwon alubo. Alubo ana sarrafa shi da abubuwa da dama daban-daban, amma kar in cika ku da surutu, waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Ga wata can mai alubo, bari mu je mu ji daga gare ta.
Himma Mata. Himma Mata. Himma Mata. Himma Mata. Himma Mata. Shirin Himma Mata.
Sunana na aka sani a 'yan alabo. Ajiya Ashashi shi na ke kira. Matsayina a cikin 'yan albo, in dai za a yi magana wanda suka fara shiga 'yan albo, iyaye na ne suka fara shiga cikin 'yan albo, kuma su ne suka fara sai da alabon. Duk wanda suka zo na duk a bayan iyaye na ne. Ina da shekara 9 shi na shigo cikin 'yan albo, na sami iyaye na, na sami babana, na sami mamana. Amma ainihin wanda suka kawo su nan, akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Osuza, shi ne ya fara zuwa.
Sunana Laraba Inji. Ne Wamba ne. Wamba ne nan da kawo mun guda ɗaya ɗaya. Na ta lalaba na ci abinci da shi. Sannan na ina nan a gida tun farko, mai gida ya mutu ba komai ba, sai na dawo na ɗan kabu-kabu in samu na ci tuwo da yara da suna karkashi na. Shi ne na ɗan fama saboda mu samu mu biya buƙata.
To ne ya fara zuwa, sai babana kuma ya bi shi. Lokacin ba kawo iyayenmu ko ba. Ne su suka zo suka ga abun na cin gaba, na cin gaba, na cin gaba. Sai su suka ce to gaba ɗayansu su je su kawo matansu. Lokacin kuma ina da shekara 9 kenan a duniya. Da na muka zo wannan gidan, lokacin ba haka yake ba. Yana sama an gina shi haka kawai. To na aka gina shi, su kuma in suka kawo kaya, sai su kwana cikin kaya wajen. Gidan Adebayo, gidan aka kafa wannan layi da shi ana ce masa Adebayo. To sai babanmu ya je ya ɗauki wani ɗaki a wajen. Lokacin matansa guda huɗu. To matan suna kwana a ɗaki guda ɗaya. Duk da mu yaran, sai muna kwana, su kuma suna kwana kan kaya da suke sayar da shi. To ka san a lokacin mutanen da in suka kawo kaya, a misali sai su ce wai kaya nan fan 1 ne. Alhali kuma su saya bai kai fan 1 ba. Da na samu mamana da babana kenan, sai suka ce musu ai fan 1 ne suke sayar da shi, kuma bai kai fan 1 ba. Sai suke samun kuɗi a wajen mamanmu, yana samun kuɗi a wajen mamanmu. Sai mamanmu suka ce to tun da ya zama haka, balle su su fara shiga ƙauye saya. Sai kuma Alhaji Suza da shi babana ake ce masa Alhaji Omaku.
Mu kuma daga Keana ne muka zo.
Gaskiya na fara zuwa wannan layi, 'yan uwana sun riga ni, amma yadda na zo na same su a lokaci alabo yana 30, 35, har ya kai wannan lokaci na kai 30, 33 years yanzu a wannan layi. Na samu lafiya wannan layi, na samu ci da sha, amma zuwa shekara kamar 3 zuwa wannan lokaci, gaskiya mun samu matsala.
Na dan samu kwanon kayan alabo ne kawai na da juyewa. Na juya kwana biyu uku na samu na ci tuwo, zan sake mayar da shawara su zai su samu mun kuma. In an kawo zan nima inji. Zan to jiya ma na farma kafa babu, na farma da kyar kamun na samu nika nika da. An kawo mana zan kai inji ka ba nika mini.
Ana biya. Ana ba mu receipt, yana tare da mu, muna biya. Ba sa taimaka mamu komi. Duk abin da an ce mu je mu yi, za mu je mu yi. Duk abin da an ce za mu yi, mu je mu yi. An kawo wai mu je mu yi rijista, mu yi komi, za a taimaka mamu, mu je mu biya, mu yi gona. Za a ba mu taimako yadda za mu je mu yi noma. Har mun sa hannu mun yi komi da komi. Yanzu har lokacin gona din ya wuce, ba mu ga wanda ya zo ya ce gashi gashi ba.
Matsalar mu shine mene? Kayan yana kan kara. Mun zo nan kuma bai yi karuwa ba. Mun ka je kauye, a lokacin zan je da 200,000, 300,000, zan sayi kaya wanda raina yana so. Amma yanzu ko muka kai 200,000, alabo bai wuce uku ko hudun kawo nan Jos ba. Gaskiya muna neman taimako, su taimaka mana. 'Ya'yanmu na gaba sun yi karatu, na baya nan ba mu samu abu da za mu biya musu kuɗin makaranta ba.
Ana kawo mana daga kauye ne, mu je mu tafi. Hanya ma ya fi ƙarfin mu, alabo ma ya fi ƙarfin mu. Ba abin da za mu biya yaran ne wanda babansu baya nan ba. Ba kuɗin makaranta wanda za mu biya. Abin ma ya rikice mana da zuciya. Muna roke gwamnati ya taimake mu. Taimako ne muna nema kawai, ba abin da muna nema. Don ba mai taimakon mu ba sai Allah. Mu muna nan layi ne tun shekaru da shekaru. Tun iyayenmu. Har mai gidanmu na aiki a nan, mai gidana na aiki a nan, mai gidan baya nan. Ya rasu. Ni rago ne daga Nasarawa State.
Mun ji wai ana bayar a wurare, amma mu a nan ba mu ga komi ba. To alabo din gashi ya yi tsada, muna sayar kuɗi mu baya fita ba. Abinci wanda za mu kai ma yara mu a gida ma yanzu ya gagare mu. In dai ya zama na wani mun sayar kuɗi bai fita ba, haka za mu cika kuɗi mu ba mai shi, namu za mu hakura. Da alabon bai yi tsada haka ba, amma da mudu naira 150, har ya kai 180 a wancan shekara, ya kai 200 yanzu, amma yanzu yadda ya kara kauye, 220, 230 muke sayar. Masu zuwa ma suna kin saya, wai ya yi tsada, ba kuɗi ba. Mu mun sayar mu faɗi, masu zuwa saya ma ba su da kuɗi yadda za su saya.
To, ba abin da zan yi kuma fiye da shi, ba ni kafa yin noma ba. Ta dalilin haka na ta fama wannan. Da a ce na da ƙarfi na zan iya yin noma, amma ban iya ba. Shi na dan riƙe wannan gangam, na ci tuwo na sha da shi. To na dan samu kadan kadan na ci tuwo, na gode wa Allah. Ba shi ne na faɗa ɗazu ba. Akwai dan wake, akwai dan kalalaba, akwai abin na dan sululu, akwai abin na ma duka ana yi da shi, ya kai waje kashi huɗu. Gari ma ana yi da shi duka ne, da rogo din ne. Ta dalilin haka mun samu muna dan iya amfani da shi, muna samu na ci da na biya buƙata.
Kuma da suka yi yanayi wanda waɗansu suka yi, wanda sun yi gaba din, wanda sun zo suna so su zama kamar wanda suka yi gaba din a university. To ina kuɗin? Gaskiya muna kuka, muna kuka. Alabo har ya kai 25 years or 25 yanzu a bag. To nawa ne za mu sayar? Masu sayan suka zo muka ce musu 250, yana zama mana da damuwa da su. Zai su ce mu ne muna sa kuɗi, alhali ba su sani yadda mu da fama ba. Ga hanya kuma ba lafiya. Gaskiya gwamnati su taimake mu. Muna kuka, su yi haƙuri su taimaka mana. Muna layin Adebayo ne.
To, da yawa, da yawa waɗansu suna zama kawai, sai su samu, an samu an kawo masu su ci, ba su samu ba, suna fama haka. Amma waɗansu suna shiga daji, masu ƙarfi suna shiga daji suna faskare itace. Waɗansu suna nan suna hanyoyi daban-daban, suna dan samu na ci. Ba haka suna zama ba, suna da ƙarfi. Ni ban da ƙarfi, abin da ya kawo ni na kenan. Ban da kafa ba. Amin, amin.
Sai suka ce ai ba su yadda ba. Ya su za su kawo matan, matan kuma su zo su samu kuɗi fiye da su. Ba su yadda ba, saboda haka a koma da su gida.
Sai su kuma suka je suka bi kafan Adebayo, shi mutumin nan, suka je suka same, suka ce baba ya zo ya ba su hankuri, saboda gashi su sun zo, su ma sun haife yaya, su kuma suna su yi abin da su suke yi. Sai suka ce me ya faru? Suka ce to gashi su sun fara sana'ansu. Suka ce sam ba su yadda ba, ba su yadda akan su yi sana'ar kansu ba, sai dai su zauna ƙarƙashin su. Sai Baba Adebayo ya ce ka gani, ni ma lokacin na zo nan ban zo da matana ba, daga baya ne na zo da matana, su ma sun fara sana'a, saboda haka ku ƙyale su, su ma su yi sana'ansu. Sai aka ƙyale su. Lokacin kuma an haife ni, an haife maza biyu, sai aka haife ni, ni ne na mace. To lokacin da mama na na so na, kakana na so na, sai aka ce wa a kawo ni nan. Aka kawo ni nan, sai kakan ta ce sam ba ta yadda ba, ni ba zan shiga bariki ba, saboda abin ya sa ni ba zan shiga bariki ba. An buɗe wani makaranta da suna na aka fara. Sai kakana ta ce a'a, in da an shigo da ni nan, ni zan yi makaranta. Ita ba ta yadda na yi makaranta ba. Sai babana ya koma gida ya same kakana ya ce dan Allah ta yi hankuri na zo tare da su, tun da ni ne na mace a cikinsu, ni ne na uku kenan, su zauna, ni zauna nan. To muna cikin zauna nan, sai kin san Hausan mu sai a hankali. Sai aka kawo duk maza, kamar shi Alhaji Suza ya kawo babana, babana ya kawo wani mutumi ana ce masa Ogiri. Bayan Ogiri aka kawo wani aka ce masa Osheka. To sai akwai wani kuma ana ce mishi Alhaji Bako daga Doma, shi kuma ya zo, shagonsa kenan can. In kuka fito na farko, shagonsa kenan. Na Ogiri na bi nashi, wannan kuma na matan Wamba, su ma suka zo da kaya, an ba su nan suna zama. Nan kuma akwai wata mata, ita kuma tana zama nan, ana ce musu su Hauwa, Hajiya Hassana, su Hajiya Safiya, duk a nan su suke sa kaya. Sai mu yara lokacin mu mun zama kanana kenan. Sai mu kuma aka ba mu wani shago, ga su nan na shi Alhaji Suza, shi kuma yana wajen. Shi kuma aka ba mu, mu kuma muka zauna a wajen. To kowa sai muka fara mu neman sana'a mu, ba mu neman sana'a mu ko ba, mu muna sai da kayan su, muna sai da kayan su. Sai wani lokaci sai muka yi group mu hudu. Mu hudu ne muka yi group, sai muka ce bari mu kafa adashi. Sai aka ce waye ne zai zama wan adashi? Sai na ce ni ne zan zama wan adashi. Sai muka kafa, aka fara bani jaka 3. Na aka bani jaka 3, sai na zuwa kauye, ni ma fara siyan kaya. Aka zo aka ba wata ana ce mata Onyakari, ita ma ta fara zuwa siyan kaya. Aka ba da yawa, na ba kowa haka, har ka kowa ya fara neman sana'ansa.
An gaishe da Rukayya Salihu. Lallai sana'a domin dogaro da kai abu ne mai muhimmanci, musamman ma ga 'yan uwa mata wa'inda yanzu rayuwa ya canza, dole mata sai suna yi suna taimakawa gida su ma ɗin. Da fatan mun amfana da wannan saƙo da ya taho mana. To, a madadin kowa da kowa, musamman ita wakiliyarmu Rukayya da ta tattaro mana wannan saƙonnin, da ma kuma dukkan wa'inda suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri ga akwatin talabijin naku. Sai ku kasance da mu wani lokaci domin ganin mu da wani ƙayataccen shiri da ya shafi mata. Ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim nake cewa ku kasance da tashar Unity TV, murya cikin nazari.